Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida. Kashi na 10. To ai da ana yin baki, amarya ba ta fara girki wa shekarun da aka kata. Daga can gidan su mijin ake kawo mata kuloli ta ci, sannan ta dinga zuba bakin. Idan kuma akwai wata mata, ita ce take yi. Eh to tabbas a lokacin Hafsa, idan ban manta ba, haka aka yi. Daga can gidan mama ake aiko mana da abinci har kwana 3. To amma ban san cewa idan kana da wata mata ita ce take yi ba. Kai da kake farin shiga ina za ka sani, ka tambaya ka ji. A'a, ba sai na tambaya ba, yanzu ya za a yi kenan? Ta nauƙe kafaɗarta ta ce, baƙin na fa ba za su wuce 5 ba, kawai ta dafa mana. Anya ko zai yiwu? Ɗazu ta gama gaya min cewa asibiti an ce ta daina aiki, girkin ma Yasmin ce za ta yi. Wai an jima ƙanwarta za ta zo gida. To Yasmin ɗin ta dafa gaba ɗaya. To bari a faɗa mata, Allah ya sa dai ba su ɗora ba. Ya fita da zuciyarsa ɗaya, shi a ganinsa wannan ba komai ba ne. Fara ta bayansa da gwalo a ran tana ayyana matar shi ta shigo tarkonta. Sai ta dinga cusa mata baƙin ciki har zuwa sanda za ta gaji ta bar mata gidan ma gaba ɗaya. Ya samu Hafsa a falo ya ce, Allah dai sa ba ɗora girkin nan ba. An ɗora, me faru? Ya ɗan sosa kai ya ce, dama Fara ce ta ce kawai Yasmin ta girki da yawa har da bakin ta 5 da su zo, saboda jikinta ita ma babu ƙwari. Haba Abdul, ina Yasmin ina girkin mutane sama da 10? Tunda da jikin kai da ƙwari ai sai ka dafa musu. Ransa ya ɓaci da maganarta ya ce, me ke nufi? Ni ke faɗa baƙan magana? Menene abin baƙan magana a nan? Na faɗa ne saboda na san ta cancanci fiye da haka a wajenka. Yau miji ya fara ɗora tukunya? Ko nan ba kai kai min kayan karyawa ba? Yasmin ɗin dai ta kawai. Ba fa na ƙi ba ne. Yasmin ba ta san yadda za ta sarrafa girkin mutane sama da 10 ba. Kar da je ta yi mana kwaɓa. Amma ai za ki dinga faɗa mata ko da kina zaune. Daidai nan Fara ta fito daga ɗakinta saboda baƙin da sun mata waya sun ce sun ƙara su. Ta same su suna wannan tababar. Ta duka ta ɗauki kayan miyan tana murmushi ta ce, "Haba baby, wai kai me yasa ka damu da ba zan shiga kicin ɗin ba? Ai na faɗa maka kawai ka ƙyale ni zan yi." Yi mamakin ƙaryarta. Zai yi magana sai ta ce, "Ya isa, don Allah mu je zan yi." Sai ya shige suka fita, ya bi ta zuwa kicin ɗinta. Ta ajiye kayan miyan tana cewa, tunda dai ta ce ba za ta yi ba, ai bai kamata ka tsaya kana jayayya da ita ba. Idan aka nuna maka baka isa ba, to kawai ka haƙura. Ba sai ka dinga jawo kanka raini ba, ni ma ka ja min baƙin jini. Kuma dan kar ta ce ni ce na aiko ka ma, shi yasa na ce kai ne ka ce ba zan yi ba. Yanzu sai ta fara yama ɗiɗi a gari tana cewa ka zama mijinta ce. Idan da Abdul zai zurfafa tunani a magana da ta yi, zai gane cewa famfo kawai take masa. Amma da yake shi zuciya ɗaya yake yin komai sai ce, to haka ne kuma, yanzu me zaki dafa mana? Sai na ci girkin amarya ta sannan zan fita. Sai ka ci wani baƙon girki na? Ai na faɗa miki na yau na musamman ne tunda a gidana za a dafa. Makaroni zan dafa mana, sai gobe zan mana haɗaɗɗen girki. Ai na girki kowane kala ma haɗaɗɗe ne a wajena. Baƙi na sun ƙaraso suna shigowa daga titi. To ko na je na taho da su? A'a, sun san gidan. To bari na koma ɗaki, kar su tare da ni ana su ce na maƙale miki. Ta dariya ta ce, to ai wannan abun alfahari na ne. Ya fice daga kicin ɗin yana dariya. Ya wuce Hafsa a falo shiga ɗakinsa. Lokacin da aka gama girkin Hafsa tana ɗakinta. Tunda ta yi sallah azahar sai ta zauna a can ɗin kawai. Yasmin ta shigo ɗauke da kula ta ajiye tana cewa, "Mummy an gama." Saniyar albarka, amma kya biyon da abinci na? Baƙin anti ne a dining ɗin, wasu a falo shi yasa. Da mamaki Hafsa ta ce, "Baƙin anti kuma?" Yasmin ta ce, "Amarya fa." Ai na gane, shikenan jeki ku shiga ɗakin ku zauna. Ta ji sam ba za ta lamunci wannan abin ba. Ga falonta nan sai ta tsallako nata har da baƙinta don wulaƙanci a zo dining ɗinta a ci abinci. Idan shi dole sai a dining yake cin abinci, to ko sai dai ta haƙura da falonta ta kwashe kujerunta ta zuba dining ɗin. Ta janyo wayarta ta kira Abdul, duk da bata ma san cewa ya fita daga gidan ba. Ba ta so ta fito ta ga suna mata shagali a falonta, domin ranta zai ƙara ɓaci kuma ba za ta so a tafi da ita ana cewa tana da kishi ba. Yana ɗagawa ta ce, "Kana gidan ne?" "A'a, daga masallaci na wuce gidanmu." "To gaskiya ina da magana." "To na da kenan ko tauye mata isa?" "Tauye mata isa." "To, sanda ka zo min da zancen zaka haɗa mu a gida ɗaya da matarka, ka san dai ban amince ba ko?" Abdul ya ce, "To mai ka wannan zancen da ya wuce kuma?" "Saboda a zauna lafiya ne nake so ka raba mana gida. Kace kai ba za ka raba ba. To gashi ne yanzu abin da nake gudu har ya fara faruwa." Cikin ƙosawa ya ce, "Me faru?" "Matarka ce da baje ita da bakinta a falo na suna cin abinci a dining ɗina, menene shi nata falon?" Abdul ya ajiye numfashi ya ce, "Haba Hafsa, sai ka ci wata ƙaramar yarinya? Idan ba neman rigima mene da sun zauna a falon ki? Wannan ai cin arziki ne ma. Na ga zama a can muka zauna ni da ita." "To ni bana son a ci arzikin nawa. Tun farko sai da na faɗa maka babu ruwanta da falo na, kace ka amince.
To kai mata magana yanzu, minti 10 na ba su gyara falo su fice. Dan Allah Hafsa, ki daina ɗora kanki wahala. Gaba ɗaya kin kwaso baƙaƙen halaye kin yafa wa kanki. Ba ki ga falon ta ƙarami ba ne, shi yasa ta kai sana. Idan ma keji ne, ni bai shafe ni ba, a haka za ta zauna tunda ita zaɓa aurenka a haka. Duk ya katse kiran ba tare da ya bata amsa ba, kuma bai dawo gidan ba. Hafsa kamar ta je ta musu magana, sai dai ta daure ta danna zuciyarta saboda gudun raini. Haka har suka gama suka bar mata falon, tana jiran dawowarsa. Tana so ta ga idan ya dawo wani irin mataki zai ɗauka. Idan bai ɗauka ba, to ita ya zama dole ta ɗauka. Bata fito ba sai magariba. Falon babu kowa, baƙin Farha sun tafi, kuma an bar falon kaca-kaca babu gyara. Hakan ya ƙara ɓata mata rai sosai. Ta saka yara suka gyara, babu jimawa ku sai ya shigo gidan. Ta masa da zuwa, babu yabo babu fallasa ya amsa. Ya wuce ɗakinsa. Babu jimawa Farha ma ta zo ta wuce ta shiga ɗakin nasa. Sai da aka yi sallar isha'i sannan suka fito. Bayan ya je masallaci ya dawo, ya wuce ɗakinsa. Farha ta fita tsakar gida kicin ɗinta ta kwaso kayan abinci ta zo ta jera a dining. Ta je ta kira shi, suka fito hannunsu riƙe da na juna. Suka zauna suna cin abincinsu. Shi ya fara tashi ya zo zai wuce ɗakinsa, Hafsa ta ce, "Oga, ina da magana." "To ya aka yi?" "Akan magana da maka a waya ne, na ga baka wata tsayayyen magana ba." "Kai, gaskiya Hafsa ne ma ke ki ƙure ni, ki ƙure haƙuri na, ki kai ni bango. Idan ba haka ba menene idan baƙin yarinyar sun zauna a nan?" "Ba ƙurewa ba ce, maslaha ce. Tunda dai har na ce bana so, kawai a daina sai a zauna lafiya." Da fushi ya ce, "Kar a zauna lafiya, dan Allah Hafsa, kar a zauna lafiya. Ki tashi hankalin da zaki iya. Nan dai a gidana ne ko kuma banzan dani inda ke magana ai ni na siya. Kujerun falon ni na siya, to don haka mata tana da ikon zuwa ta zauna da bakinta, ya zama janar falo daga yau." "Tabbas kai ne ka siya. Amma dai alhamdulillah, tunda a ra'ayin kanka ne ka so kyautata min shi sa ka siya. Ba ni na ce ka siya min ba. Inda a ce tun farkon aure na iyayena ba su siya min ba, da shine zan ji haushi don ka min gori. Kuma yanzu Abdul, ashe har zaka iya min takama da gidanka? Ashe akwai ranar da zaka daidaita ni da wata da ka auro daga baya? Kar ka manta tun baka da ko keji nake zaune da kai muna ta yawon haya a gari. Kila da a ce ita ce a lokacin ba za ta iya auren ka ba ta zauna da kai a haka. Haihuwar fara ko ragon suna baka yanka min ba. Amma ashe akwai ranar da zaka min gori don ka min kayan ɗaki? To ka sanar da ni, kayan ɗaki ne ya zama janaral ko kuma duka falon ne ya zama janaral? Wallahi in dai falon ne ya zama janaral, ita tana da falo biyu, ni kuma ina da ɗaya, to zan bar maka gidanka sai dai ka kama min haya ko kuma a haƙura da auren. Idan kuma kayan da ka min ne, to kwashe su duka yau. Zan koma gidanmu a min sababbi sai na dawo." Tunda suka fara maganar nan Farha take ta kallon su, wani sanyi take ji a ƙasan zuciyarta. Abin take ta fata kenan, kullum su kasance cikin faɗa da rashin kwanciyar hankali har zuwa sanda zai gaji ya sallame ta ta bar mata gidan. Abdul ya ce, "Hafsa, din na ji jawabinki kuma na gode. Allah ya saka da alheri. Eh, na gode sosai. Ni ke gwada muhalli ko? To a lokacin na ce dole sai kin zauna da ni mu dinga yawon hayar tare, ba ke ga zaki iya ba. Shikenan kuma ta ba ku da tunani, idan mutum ya ƙara aure sai idan ku ya rufe ku ta wulakanci iri-iri. To wallahi ba a nan ba, ba a gidana ba, babu wacce za ta hana ni nutsuwa." Ya juya zai tafi. A tsanake Hafsa ta ce, "Baka bani amsa ba. Falon ne ya zama general ko kuma kaya?" Hafsa ce, "Duka ne, sai ki ɗauki matakin da zaki ɗauka. Na gode." Ta tashi ta shiga ɗaki. Ta zauna a bakin gado tana ta tunanin mafita. Ta san idan ta tafi gida akan wannan matsalar iyayen ta faɗa za su yi mata. Za su ce ta kasa haƙuri, alhalin ba san yadda take ji a ranta ba. Tattara za a bata rashin gaskiya a danganin yarinyar ƙarama za ta fitar da ita daga gidanta. Sannan idan ta fara yin yaji tun yanzu, ita kanta yarinyar raina ta za ta yi. Ta dinga ganin cewa ta samu galaba a kanta. Amma da ta saka a ranta ba zai taɓa yiwuwa su haɗa falo da kishiya irin wannan ba. Ba za ta iya jurewa ba. Ta yi kuka da hawaye ta share. Sai ta saka a ranta za ta bar mata falon na ɗan lokaci. Ta ga iya gudun ruwan Abdul. Ba za ta sake zama a falon ba, haka ma yaranta za ta yi musu kashedi, za ta yi musu iyaka da falon. Idan yana tunani shi da kanshi zai wa kansa hisabi. Ta tattara yaranta ta yi musu gargaɗi sosai akan falon. Ta ce kar wanda ya sake zama koda da wasa ko kuma mantuwa. Idan suna so su zauna su koma ɗakin su ko kuma su zauna a nata ɗakin. Duk suka amsa mata cikin su da a sanye ganin irin yanayinta. Su kan sun lura tunda aka fara zancen ƙarin auren nan mahaifiyarsu take cikin damuwa. Manyan masu hankali sai tsana Farha ta fara ɗasuwa a ransu. Gefe guda kuma suna jin haushin baban nasu. Abdul yana shiga ɗaki Farha ta bi shi. Ta nuna damuwa a fuskarta kamar gaske. Ta kwanta a jikinsa tana cewa, "Baby, dan Allah ka yi haƙuri." Ya shafa kanta ya ce, "Ba fa ke kika min laifi ba. Tunda ita ba za ta baka haƙuri ba, ai ni sai na baka. Buri na daina ganin ka a cikin damuwa." Ya shiru ta ce, "Ni inda akan daɗi ne sai na bar mata saboda a zauna lafiya. Falon nawa ne yayi min ƙarami. Ka san kuma ga baƙi su kuma ba san halinta ba. Sai suka kamar dan sun zauna ai ba wani abu ba ne. Ni kuma bana so a ce kan ba a haɗe yake ba. Shi yasa kawai na ƙyale su suka zauna.
Sannan ni a zatona ko dan kai ai za ta min kara, tunda yanzu tare muke da kai akan dining ɗin. Kuma wani abin da yasa na kai maka can saboda na san ka saba zama a can ɗin ka ci. Ni kuma gashi bani da space ɗin da zan saka dining ɗin, kila ba za ka ci daɗin zama ka ci abinci akan carpet ba. Amma ni dai ta yi haƙuri, don Allah ka ba ta haƙuri kar ta tafi. Ta ƙarasa maganar a sanye kamar har zuciyarta haka ɗin ne. Abdul ya ce, ta tafi ɗin, gidanta ne ko nawa? Ni gidana ne, dining ɗina ne, ban isa na zauna ba saboda na ƙara aure? Falon ki ne baby, dining ɗinki ne, kayan kallon ki ne, kujerun ki ne, ke fridge ɗinki ne, komai na gidan nan naki ne, ki yadda ke so. Wannan ma ai raini ne, kenan ita ce ma za su tsara min yadda gidana zai kasance ko? Yau ne take gorin zama a gidan haya? Fara daɗi kamar ya kashe ta, amma bata nuna ba, ta sanya murya ta ce, ka san kowa da halinsa, wani akwai shi da manta alkhairi, wanda halaccin da kai masa rana ɗaya sai ya manta ya butulce maka. Da ka sani baka auro ni ba, da kun zauna lafiya da matarka, bana so a ce silata kuna samun matsala. Dan ita kai aka halice ni da ba zan ƙara aure ba idan na niyya. Suka shiru na ɗan wani lokaci kafin Fara ta sake cewa, gashi yanzu gida za ta tafi. Afsace ce, ta tafi ɗin, ta daɗe ba ta ba. Kuma ni wallahi na fi ƙarfin mace ta yaji na je bikonta. Idan ta tafi ko ta dawo da ƙafarta ko kuma ta dawoma a can. Ladi ya sake rufe Farha ta ce, amma ya ɗaga mata hannu ya ce, dan Allah baby ya isa, me wata hira ba wannan ba. Ok, ta faɗa tana ƙara lafewa a jikinsa kamar wata yarinya ya goye. Har ta samu nasarar mantar da shi batun Hafsa, ta kai shi duniyar farin ciki suka yi bacci mai daɗi. Washe gari Lahadi, kanwar Hafsa ta zo gidan tun sassafe. Ita ce ta haɗa musu abin karyawa ta kai musu ɗakin Hafsa. A nan suka karya, yaran suka shiga gyara gidan, banda falo suka koma ɗakin nasu. Sanda Abdul suka gama baccin suka fito, ya yi zaton Hafsa ba su tashi ba ne. Har suka gama karyawa suka zauna a nan suka ɗan hira, ba su ga fitowa ko ɗaya daga cikin yaran ba. Har wajen ƙarfe 11 sai ya ringa mamaki, duk da ya san Hafsa tana fushi da shi, amma ya zaton za ta zo ta gaishe shi. Tunda ko sun yi faɗa ba ta ƙin gaishe shi, sai dai shi ya ƙi amsawa. Gashi ya san ba ta da lafiya, yana so ya mata sannu ya mata ya jiki. Amma ba jin zai iya binta har ɗakinta saboda yana fushi da ita. Sai kuma ya fara tunanin to ko dai ta tafi gidan nasu ne ita da yara. Sai a lokacin ɗora girkin rana, ƙanwata ta fito tare da Yasmin. Suka gaishe shi da Farha suka amsa suka wuce kicin. Yasmin ta zo za ta shiga ɗaki ya ce mata, ya cikin maman naku? Ya tambayar ne dan ya ji tana gidan ko ba ta nan. Da sauƙi. Yau ma a gida ya wuni duk da Farha tana yin baƙi. Idan suka zo sai ya shiga ɗakinsa, idan sun tafi sai ya dawo falo. So yake ga fitowa Hafsa ya ga yanayin jikin nata. Kuma ya san hukuncin da ta yanke akan maganar ta jiya akan Janar falo. Amma har magariba bai ganta ba. Shi kuma yana jin izza don haka ba zai bi ta ɗakinta ba. Yana so ma ya musu magana akan rabon kwana, bai samu damar yin hakan ba. Tun daga shi har an fara samun matsala tun yanzu. Haka suka kwana ba su haɗu da Hafsa ba. Washe gari ta kama Litinin, akwai makaranta. Tun sassafe kanwa Hafsa ta ɗora girki, ta taimaka wa yaran suka shirya. A ɗakin suka shirya suka ci abinci. Har suka gama shiryawa suka fito tsakar gida suna jiran sa bai fito ba. Dan baccin yau da safe ya masa nauyi sosai. Kuma ita ma Farha ba tashi da wuri ba domin ta musu abin karyawa. Sai 7:30 ta fito ta ɗora girkin. Ta ga yara a tsakar gida duk suna tsaye. Dan suka gaishe ta, ta amsa a yatsune. Wani haushin su take ji, tana jin kamar duk sun cika gidan. Za su hana nata yaran da za ta haifa sukuni. Tana sane ta ɗauko abincin da zai ja lokaci kafin ta gama saboda yaran su yi latti. Shi kuma Abdul ganin yaran ba su fito ba sai zaton ko sun makara har yanzu ba su tashi ba ne. Wajen ƙarfe 8 saura kwata Hafsa ta ɗauki waya ta kira shi. Ya yi mamaki har ya fara tunanin ko dai ba sa gidan ita da yara. Tun da ya ce ta tafi gida kuma bai ƙara ganin ta ba, sai ke ta tsarguwa da ganin ko ta tafin dai. Ya daga da sallama, ta amsa ta gaishe shi ya amsa. Yara sun shirya tun da suna tsakar gida suna jiran ka. Idan baka shirya ba ko sawa a daidai sau saboda kasi latti. Subhanallahi, ai na zaton ba su shirya ba ma, har nake cewa kawai ba za su je makarantar ba. To bari na kai su, makara suka yi ne? Oke kawai ta ce, ta katse kira. Ya tashi ya fito, ya samu Farha a kicin ya ce, baby fita zan yi na. Tun kafin ya karasa ta ce, kamar ya fita za ka yi? Yara zan kai makaranta, sun kusa makara. Ta haɗe rai ta ce, kuma gashi na kusa kammalawa, ka tsaya karya dan Allah. Idan dawo sai na ci, yanzu dai bara na dawo. Ba a san mutum ya fita bai ci abinci ba fa. Kin ga idan dawo sai mu yi wannan zancen. Ya tafi yana yi mata bye bye. Suka shiga motar ya tafi kai su. Takaici ya kama Farha, ita so ta yaran su latti ko kuma a ce sawu a daidai sau. Yanzu kenan haka za ta katse baccin safanta tana buga sammako? Ita kenan dan baccin amarci nan da ake ma ba za ta samu ba tun kafin ta fara haihuwa, saboda yaran da ba nata ba za ta fara buga sammako? Ai kuwa da sake. Haka ta faɗa a bayyane daidai sanin ta kai abincin dining. Tana nan zaune ta cika ta fam, ya shigo gidan da sauransa, ya zauna ana kallon agogon hannunsa yake cewa, baby ni ma bakin kusa ki sani na makara. Gaskiya sai kin yi haƙuri kina darewa kina tashi da wuri.
Saboda a ƙa'ida sai na karya miki fita gaba ɗaya da yaran, idan na sauke sai na wuce. Yanzu kai shikenan ɗan baccin safen ma baka yi? To dama ni ina bacci. Namiji bacci an samu matsala, baby. Idan na kwanta bacci ban fita nema ba, kewa da kanki guduwa zaki ki bani. Kin ga ko idan kika tafi ka bani, ina zan saka kaina? To kuma ni ban saba tashi da sassafe ba. Na fi so na kai ƙarfe 8 ina jin ɗumin jikinka. Ai ko ba zai yiwu ba tun daga makarantar yara. To amma me yasa ba za ka ɗaukar musu mai adaidaita sahu ba? Na ga maza da yawa suna da abin hawa, amma suna ɗaukar yaran su mai babur ɗin adaidaita sahu ya riƙa kai su. Ya ɗan yi jum sannan ya ce, "Kai baby, ba shi kawai, na fi gane na kai su ɗin. Duk da dawowa mai adaidaita ne yake ɗauko su." Kai, to ashe ma suna hawa a daidaitar. Tunda har ka yarda ya ɗauko su, to me zai hana ya dinga kai su? Ni sai yake ganin kamar ba girman ka ba ne a dinga ganin kana kwasa yara kana kai su. Tunda Allah ya hore maka kuɗin da zaka iya ɗaukar musu mai adaidaita sahu. Kuma fa kin ka shawara. Wata na haka nake shirya na zauna ina ta jiran su, ko kuma ina son baccin safe amma dole nake katsewa. Ai na yi zata ma ba sa hawa a daidaita sahu ne kwata-kwata fa. Wannan dai ba Allah ne ya ɗora maka wahalar nan ba, kai ne ka ɗora wa kanka. Yau da a ce baka da halin da zaka samu musu direba ne shine. Amma tunda dai akwai, me zai hana ka huta? Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar, ni ban taɓa kawowa haka ba. Ai kuwa zan yi magana da Hafsa domin a zartar. Bara ta yi dariyar yaudara cikin kisa ta ce, "Ta wani fannin kana burge ni baby, gashi dai kai ne mai gidan amma kuma baka zartawa sai ka nemi shawararta." Shuka bai gane famfo ta yi masa ba, ya ce, "Ai haka nake yi saboda a zauna lafiya." Ya gama karyawa ta raka shi har bakin gate. Ya shiga mota yana cewa, "Buɗe mini." Ta zaro ido har da ja baya kamar ta ga wani abin tsoro ta ce, "Ya buɗe maka kuma sai ka ci wata namiji?" Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Ok, ke buɗe gate ɗin ma ba za ki iya ba? Hafsa dai take buɗe mini." Fara ta taɓa fuska ta ce, "Gaskiya ni kan ba zan iya ba, wannan aikin maza ne. So kake ƙirji na ya buɗe, gaɓoɓi na su murɗe na zama kamar kai? Ai mace 'yar hutu ce. Me yasa baka ɗauko mai gadi ba?" Ni kar ki kai ni inda Allah bai kai ni ba, ƙarfi na bai kai ni ɗauki mai gadi ba. Ya buɗe tana tsaye, ya fita da motar ya dawo ya rufe. A ransa bai ji daɗin in buɗe masa da ta yi ba, amma dai ya share bai nuna a fuskarsa ba. Suka yi sallama ya wuce. Kamar ta gyara falon, sai kuma ta a baki ta shige ɗakinta. Ta saka a ranta ita ba za ta dinga gyarawa ba. Tun da Hafsa ita ce mai bataliyar yara, su ne masu ɓatawa ba ita ba. Da rana ta fito domin ɗora girki, amma ta yi mamaki da bata ga Hafsa ta fito ba. Kuma ba alamun an gyara falon. A ran ta raya kada ita ce ta hana matan nan fitowa falo. Idan ku haka ne to ta gamu da aiki. Don wannan kaɗan ne daga cikin abin da ta yi mata tanadi. Domin ta yi alƙawari sai gidan ya juya sama ya koma ƙasa. Sai ta saita kowa zama. Dole jiya da ta dama haka kowa zai sha. Da daddare ya dawo bai ga Hafsa a falo ba. Babu ita babu yara. Sai abin ya fara damun shi, yake tunanin ko dai jikin ne babu daɗi. Bayan sallar isha'i ya ɗaga waya ya kira ta. Ta ɗauka ya ce, "Ki zo falo mu yi magana." To, ta taso ta ƙaraso falon da sallama. Fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ta zauna tana gaishe shi, ya amsa yana nazartar ta ta ƙasan idon shi. Ya ce, "Jikin ne, na ga kina ta ƙulewa a ɗaki." Lafiya ta ƙalau. Ya kira Farha a waya ya ce ta fito falo. Ita ma babu jimawa ta fito. Sanye take da kayan bacci, riga da wando iya gwiwarta. Ta zo ta zauna a kusa da shi. Da yake akan dogo kujera yake. Ta kalli Hafsa da murmushi ta ce, "Mama Yasmin, na yini? Lafiya lauya gida?" Alhamdulillah. Abin da shiga yi musu jawabi, ya musu nasiha sosai akan su haɗa kansu kuma su haƙuri da juna. Ya ce dole take ganin wata mata laifi ko kuma akwai wata matsala shi za ta gayawa domin ya ɗauki matakin da ya dace. Sannan ya tsara musu yadda rabon kwanan zai kasance. Kowace za ta dinga yin kwana 2 tana yin girki bayan gama sati ɗaya a ɗakin amarya. Hafsa lura dai da Fara take ta taka shi da ƙafarta tana masa wasa. Shi ma yana mai mata har da wani murmushi a fuskarsa. Da ƙarshe ya ce, "Akwai mai magana ne?" Fara ta ce, "Babu, ai ba ma ja da abin da zaka zartar, mu ne a ƙasanka, don haka duk abin da ka ce dole mu yi na'am." Hafsa ta ce, "Ina da magana." Ta suka kalle ta. "Ka san dai ba ni da lafiya, ina ta ƴan laulaye-laulayen nan, kuma gashi ki lallaɓa shi nake yi. Dan idan mutum yana da ciki yana bleeding to yana da matsala kenan. Sai an yi taka tsantsan. Hakan yasa na ga ya dace na barwa amarya kwanakin girki na har zuwa sanda zan haihu." Abdul ya mata kallon me yake nufi, ta juyar da kai kamar bata lura da shi ba, ya ce, "Saura ta nawa haihuwar?" Wata 6. Kafin ya magana, Farha ta ce, "To Allah ya raba lafiya, muna godiya sosai. Baby, ka taya ni yin godiya, dama wallahi tsoron kwana nake yi ni kaɗai." Bai kula ta ba, ya kalli Hafsa ya ce, "Da wata manufar kika yi wannan kyautar?" Ta yi murmushi ta ce, "Da manufar kyautata maka mana." Ya kalli Farha ya ce, "Baby, je ki ɗaki." Ta ji kamar ya buga mata guduma. Ta je ɗaki kuma? Kenan har akwai wani sirri da zai yi da Hafsa wanda baya so ita ta ji? Da zai ce ta je ɗaki sannan ya rufa ta a gaban kishiya? Ta tashi ta tafi ba ta ranta ya so ba, amma tabbas ta ja shi sosai.
To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake.